أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, muna ƙara muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To kamar yadda muke a cikin ranaku na jaje da ta'aziyya na zaman makoki na shahadar Sayyidatuna wa Maulatuna Az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha, ba mu gushe ba muna karantowa, muna duba irin abubuwan da Zahra ta fuskanta na muƙaddima na shahadar tata, wato baƙin cikin da suka dinga taruwa mata har zuwa lokacin shahadar tata, wato abubuwan da suka sabbaba shahadar ta. Muna ci gaba da tattauna su ne, inda muka kawo gurin da Allah subhanahu wata'ala ya kawo Az-Zahra lokacin aure, lokacin da yake lokaci na farin ciki da jin daɗi. To amma sai ya zama ita Az-Zahra a gefe ɗaya tana cikin wani rashi da damuwa na wannan abin da ya faru da ita. Menene shi? Kowace ya takan so, kamar yadda aka faɗa a baya, ya zama lokacin aurenta a gaban mahaifiyarta da mahaifinta da kowanne irin gata da take buƙata. To amma ita Az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha a irin wannan lokacin na auren da aurenta ya zo, sai take tuna wasu wasiyoyi da Ummul Mu'minin Khadija take yi da kuka da take yi na cewa gashi za ta bar ƙaramar yarinya, kuma wannan ƙaramar yarinya za ta kai lokacin aure, tana buƙatar mahaifiya, tana buƙatar mai kula da ita. Amma kuma Az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha irin wannan lokacin ba na nan, gashi zan batta. To sai Az-Zahra waɗannan abubuwan suke dawowa cikin zuciyarta, tana tunawa a lokacin aure. To bayan kuma an yi aure, maimakon nan ma kamar yadda muka ce a ƙyale ta ta ci gaba da zama lafiya da iyalin da mai gidanta da sauran abokan arziki da mahaifinta manzo sallallahu alaihi wa sallam, a'a, sai wasu makiya suka ga cewar bari su ƙirƙiri wani labari su yaɗa shi, wanda wannan labarin zai haifar da rashin zaman lafiya da rashin jin daɗi da nutsuwa a gidan Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaiha. Wataƙila su a burinsu ma har ya zama an samu rabuwa daga baya, tunda an hana su da farko sai su nema su aura. Ka gani? To za mu ambaci wata ruwaya wanda wannan abin mamaki, ruwaya da muka kawo ɗazu, za mu karanta ta da mataninta, wanda a cikin littattafan musulunci manya-manyan littattafai hatta siyahu sita ɗin nan sun ruwaito wannan ruwayar, wanda ya kamata musulmi tun na farko su kalli wannan ruwayar su ƙaryata ta saboda dalilai masu yawa da za mu faɗa nan gaba. Yake cewa faqad zakaraha Muslim. Ita wannan ruwayar da muka kawo ta da muka kawo labarinta, Muslim ya rawaici wannan ruwayar fi sahihi, a cikin sahihinsa, bi sanadihi an Ibn Shihabin, wanda Ibn Shihab ya ruwaito, anna Ali ibn al-Husayn, cewa hakika Imam Ali ibn al-Husayn, Ali Zain al-Abidin kenan, salawatullahi wa salamuhu alaihi, haddathahu, cewa shi Imam Ali Zain al-Abidin ya baiwa Ibn Shihab labari, annahum, cewa su Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, hina qaddamul Madina, lokacin da suka dawo daga birnin Madina, suka dawo zuwa Madina min inda Yazidu bin Mu'awiya la'anatullahi alaihi qatil al-Husayn. Sun dawo lokacin da aka kashe Imam Husaini kenan, wai sun dawo daga Madina lokacin da aka kai su gurin Yazidu din. To lokacin da suka dawo suka shigo Madina, sai suka haɗu da Musawwir ibn Mukhramata. Akwai wani daga cikin manyan sahabbai ake ce da su Musawwir ibn Mukhramata. Sai suka haɗu da shi. Lokacin da suka haɗu da shi, faƙala lahu, sai ya ce da Imam Zainul Abidina, hallaka ilayya haja, shin kana da wata buƙata ta amurni biha, wacce kake umarni na in yi maka ita? Ƙala, sai shi Imam yake ce da shi, qultu lahu, sai ya ce la, ba ni da wata buƙata. Ƙala, sai ya ce lahu li Imam Zainul Abidin, hal anta mu'tiya saifa Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, shin zaka bani takobin manzo sallallahu alaihi wa sallam? Zaka iya ba da takobin manzo wanda yake hannunka, wanda dama hannun Imam Husaini yake, yanzu kenan yana hannun Imam Zainul Abidina? Fa inni akhafu an yaglibaka alqawm alaihi, domin ina tsoron kada mutane su fi karfinka su karɓe shi kenan, ya bar hannunka wannan takobin.
Wa ayyamin la in a'tai tanihi la yukhallisu ilaihi abadan. Idan da za ka bani wannan abin, to ba zai taɓa rabuwa da ni ba. Kenan kamar ina ajiya a gare hatta tabluga nafsi, har lokacin da zan bar duniya kenan sai ya dawo wajenka. Sai ya zama inna Ali bin Abi Talib alaihi salam khataba. To a lokacin da ana cikin maganar takobi ba, a saurara a ji abin mamaki. Shi wannan mutumin shi ma wani mutum ne wanda yanda ake faɗa din ya rayu a Sham. Shi kansa wannan musawwir din ya rayu a Sham, kamar mutum ne wanda ana ba da labarin cewa ma ya yi ta aiki a gidan Banu Umayya, wato kamar bara ne ko bawa ne na gidan Banu Umayya, ya rayu a gidan Banu Umayya. To ana cikin kai da kake maganar takobi, yana maganar Imam Zainul Abidin yana tambayar ya bashi takobin Annabi, da ya ga cewar Imam Ali ba zai bashi ba, kawai sai ya fara magana, ya fara bashi labari, yana baiwa Imam Zainul Abidin, yana cewa Imam Zainul Abidin, inna Ali bin Abi Talib, lallai haƙiƙa Imam Ali alaihi salatu wassalam khataba binta Abi Jahal. Kaga inda magana ta fara fitowa daga musawwir ta fito. Shi kuma musawwir za mu ji wane ne shi, kamar yadda muka ce bawa ne daga cikin bayin Banu Umayya, masu yi wa Banu Umayya hidima. To sai yake gaya wa Imam Zainul Abidin cewa lallai Imam Ali alaihi salam ya je ya nemi ƙarin mata daga yar Abu Jahal. Fa sami'tu Rasulullah. To lokacin da wai Imam Ali ya je ya nemi wannan auren, sai shi musawwir yake cewa kuma mun ji manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa huwa yakhutubu nasa, manzo yana kan mimbari, ya hau mimbari fi zalika, akan wannan lamarin na neman auren Imam Ali alaihi salatu wassalam, yake cewa haza wa ana yawma izin muhtalimun, ina cewa a wannan lokacin ni na kai lokacin balaga, wato na kai shekarun balaga kenan, na girma. Faƙala, sai ce inna Fatima ta minni. Imam Ali alaihi salatu, manzo sallallahu alaihi wa sallam akan mimbari wai yana cewa inna Fatimata minni wa inni akhafu an tuftana fi diniha. Ku sani ko ka sani ya kai Ali, ita fa Fatimatu Zahra daga ni take, kuma ina tsoron kada a samu ta fitinu fi diniha akan al'amarin addininta. Kaga wannan wata irin tuhuma ce ake son a kawo wa manzo, a kawo Az-Zahra sallallahu alaihi wasallam. Sai da Zahra da yanda take yar manzo, komai na ilimi da na aƙida da na wahayi da komai ta kurba, ta kwarkwada daga manzo sallallahu alaihi wasallam na tarbiyya da ilimi da imani da sallamawa da komai, da kuma ni irin yanayin rayuwar da ta shiga a baya. Amma duk waɗannan abubuwan ba su kai ta ta samu fitinuwa a addinin ta ba. Wai sai yanzu da Amirul Muminin ne ce zai yi ƙarin aure, sai manzo yake cewa wai yana tsoron saboda wannan auren da shi Amirul Muminin yake nema, sai ya ce ina tsoron kada ta a fitine ta fi dini a cikin addinin ta, wato cewa za a yi mata kishiya, wannan abin zai iya fitinar da Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaiha. To da sun ai faqala, sai manzo ya ƙara cewa sun zakara sihiran lahu min bani Abdushamsi, sai ya ambaci wani daga cikin sirikansa daga cikin min Abdushamsi, ɓangaren Banu Umayya. Fa asna alayhi fi masaharati, ya yaba masa a cikin sarakunta da ya da shi ya fa ahsana, wa yayi kyautata sarakunta da manzo sallallahu alaihi wasallam. Kala, sai ya ce haddasani fa saddaqani, a lokacin ya bani labari kuma ya gaskata ni. Wa wa'adani fa'aufani, kuma ya yi min alkawari sannan ya cika min alkawari din. Wa inni lastu uharrimu halalan. To amma duk da haka fa sai manzo yake cewa ba wai na hau minbari ne domin an haramta halas ba. Kenan kaga ƙarin aure halas ne, dan haka ni ban hau minbari dan in haramta halas ba. Wala uhallilu haraman, kuma ba na haramta au ba na halasta haram. Walakin la tajtami'u binti rasulillahi wa binti aduwillah. Sai dai ka sani ya kai Ali alaihi salatu wassalam, ‘yata ba za ta taɓa haɗuwa da ‘yar maƙiyin Allah subhanahu wa ta'ala ba makanan wahidan abadan, ba za su taɓa zama guri ɗaya ba har abada. Wannan ruwayar ta zo cikin Muslim juz'i na 7 shafi na 141. Ka gani? To iya wannan kissar idan da za mu zo mu tsaya mu kalle ta da idan basira, kamar yadda muka faɗa a baya, akwai tuhumomi da yawa, sannan akwai ƙoƙarin haifar da fitina ɗin a cikin zamantakewa ta Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam da kuma Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaiha. Akwai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata mu kalla a cikin wannan kissar, cewa ita wannan ruwayar duk wanda ya bibiye ta Ya lura da kyau, shi wannan mutumin da ya rawaito zai same shi daga cikin masu tsananin ƙiyayya da Imam Ali alaihi salatu wassalam, masu gaba da Imam Ali alaihi salatu wassalam. Shi Musawwir daga ƙarshe ma an gano cewar yana daga cikin 'ya'yan manya-manyan khawarijawa waɗanda suka yaƙi Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam. Ka gani, ɗan daga cikin manya-manyan khawarijawa ne. Saboda haka dan ya zo ya ƙirƙiri irin wannan labarin, ko an bashi kuɗi ya ƙirƙiri irin wannan labarin akan ya ɓata sunan Imam Ali alaihi salatu wassalam, ko ya ɓata sunan Az-Zahra salawatullahi wasalamu alaiha, ko ya ɓata zamantakewar aurensu. So duk wanda ya bibiyi tarihinsa zai ga wannan. Zubair ibn Bakkar yana ba da labari a cikin littafinsa da aka rubuta Nasaba Quraish, inda ma tu'riduhu Musawwir, lokacin da ya zo labarin tarjamar Musawwir ibn Makramata ɗin da muka faɗa, yake cewa wa kana al-khawariju tughashshal Musawwir a Makramata wa tu'azzimuhu. Haka abin mamaki, ba ma wai yana cikin memba ko a ne na su khawarijawa ba, a'a, yana ma cikin manya-manyan khawarijawa shi wannan Musawwir ɗin. To fa wannan mutumin wanda yake cikin manya-manya har ya kai waɗanda suke girmama shi su khawarijawa, shine ya zo yake daga gare shi ne wannan labarin ya fito na cewa Amirul Mu'minin ya yi niyyar ya ƙara wa Az-Zahra, wato ya yi niyyar ya shigar da Az-Zahra cikin ƙunci, kuma Zahra ɗin ta ƙi kasa cin wannan jarabawar, sannan manzon ma ya saba wa Allah, ya saba wa komai a cikin kamar yadda suka kawo kenan. Ha shahu. Bayan ya kasance yana daga cikin khawarijawa suna girmama shi, sannan suna karɓar ra'ayinsa, suna karkata zuwa gare shi har lokacin da aka kashe shi a wani daga cikin yaƙoƙi. To duk wanda kaga khawarijawa suna girmama shi, to ka tabbatar yana da cikin manya-manya. To ashe ma shi ba ɗa ba ne, shi yana daga cikin ma manya-manyan zu'ama na khawarijawa. To shine ya fito da wannan labarin. To kaga tun daga nan lokacin da maƙiyinka ne ya kawo labari, to daga nan za a gane cewar akwai wasu manufofi. Manufofin kuma suna da yawa. Ko dai wasu daga cikin maƙiya ɗin ne suka bashi kuɗaɗe kamar yadda aka saba ƙirƙirar hadisai da falaloli da kuma ƙaryata wasu hadisan masu a ingantattu na Ahlul Baiti, ko dai ya zama maƙiya ɗin ne suka bashi, ko kuma shi da kansa a matsayinsa na maƙiyin Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam ya ƙirƙiri wannan labari. Wannan abu na farko kenan wanda zai iya rusa wannan ruwayar gaba ɗayanta, duk da cewa Sahihi Muslim ya rawaito ta. To amma mu a matsayin musulmi masu hankali, masu imani, masu ganin cewar mutane na gama garin mutane ma suna yarda da abin da Allah ya halasta wa mutane su ƙara aure, ta ya za a yi manzo ya ƙi yarda da wannan abin nan, ko ta ya za a yi Azhara ta ƙi karɓar wannan abin nan? Ka gani a nan ba za mu tuhumi Amirul Mu'minin, saboda Amirul Mu'minin in har ma mu ɗauka ma abin yayi, duk da cewa bayan da za a ce Amirul Mu'minin yayi wannan abin nan, amma mu ɗauka ma yayi, shin in yayi din haramun yayi da ya ce zai je ya auro wata daga cikin mata? Kaga kenan ko da Amirul Mu'minin ya ce zai yi wannan abin nan din, ya kamata a gane cewar Amirul Mu'minina yana da haƙƙin ya je ya ƙara aure. To manzo sallallahu alaihi wasallam shi da ya zo da shari'a kuma wacce ta halasta, ta ina kuma zai saba wannan shari'a ta saba lantana Az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha. Wannan abu na farko da yake rushe wannan ruwayar. Abu na gaba wanda shi ma yana ƙara nuna wannan ruwayar ba ta da inganci shine lokacin da manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ba za a haɗa 'yar annabi ko 'yata da kuma 'yar maƙiyin Allah ba, wato ba za a haɗa 'yar masoyin Allah ba da kuma 'yar maƙiyin Allah ba. Sai muka ce to ai mun gani shi kuma manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam a matsayinsa na shugaban masoya Allah subhanahu wata'ala din, wanda shine jagaba kuma shine jagora ga dukkan halittun Allah subhanahu wata'ala, sai gashi mun ga shi kuma ya auri 'yar gidan maƙiyin Allah din ya kawo gidansa. Za mutum zai tambaya ce to wace ce 'yar gidan maƙiyin Allah subhanahu wata'ala? Kenan idan Amirul Mu'minina ya ce zai auro 'yar maƙiyin Allah, to kenan ba maƙiyin Allah ne abin kallo ba, ita 'yar da zai auro ita ce, shin ta cancanta a aure ta ko bata cancanta ba? Ita ma Safiya ai 'yar wani daga cikin maƙiya Allah ce, ita ma manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aure ta. To kaga nan ma idan da a ce abin a tambaya ne, za a ga cewa to anan ma manzo ya saba. Ita wannan Safiya din Ita ma tana daga cikin 'yar manya-manyan Ƙuraishawa a wannan lokaci ɗin. Ana ce da mahaifinta Safiyatu bint Huyayy ibn Akhtab Kathirul Yahuda. Yana daga cikin manya-manyan Yahudawa ma shi wannan mahaifin Safiya ɗin, kuma sannan ba wai ya musulunta ba ne, shi ma yana cikin makiya Allah subhanahu wataala. Amma manzo sallallahu alaihi wa sallam ya aure yarsa. Kaga nan ma wani abu ne wanda yake nuna cewar akwai mamaki a ce manzo ya yarda shi ya auro har mata biyu ya zauna da su 'ya'yan makiya Allah subhanahu wataala, amma shi ya sabawa, ya hana amirul mu'minin haƙƙinsa na yin auren. So waɗannan waɗanda suka rawaito wannan hadisan da wannan kissar sun manta cewar Allah subhanahu wata'ala yana da ayoyi da yawa da ya yi magana akan inda ma yake magana cewa ya girmama laifi ya girma a wajen Allah subhanahu wata'ala, kabura maqatan indallahi an taqulu ma la taf'aluna. Ku masu imani, abu ne mai girman gaske, zunubi ne mai girma a ce kuna faɗar abin da ba ku aikatawa. Kenan amir manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da a ƙadiyya ta ƙarin aure, ta halasta ƙarin aure, amma a daidai lokacin shi kuma ya zo yana haramta wa amirul mu'minina alaihi salatu wassalam. Akwai labarurruka wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya sha gaya wa Az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha tun ma ana ba a daɗe da dawowa ba daga hijira, wato ba a daɗe zuwa hijira Madina ba, manzo ya kasance yana lallashin Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaiha saboda irin rayuwar da za ta dinga shiga, ta shiga a baya kuma yanzu tana ciki, sannan za ta dinga shiga. Amma ba komai ba ne ya sababa mata wannan abubuwan saboda matsayinta ne daga a wajen Allah subhanahu wata'ala, shine yake ƙara jarraba ta shi Allah subhanahu wata'ala din. Daga cikin abubuwan da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ƙara ci gaba da gaya wa Az-Zahra a ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa shine a daidai lokacin da shahadar ko wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta taho ƙarshe, Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaiha ta ga alamu masu yawa daga tasarrufat na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu ruwayoyin suna cewa tun daga lokacin da aka je hajji na bankwana ɗin nan, lokacin da manzo yake huɗuba, wasu daga cikin sahabbai suka gane cewa wannan huɗubar muna ganewa ta ƙarshe ce. To ita Az-Zahra a lokacin wani abu ne ya sake shiga zuciyarta. Menene shi? Cewar ita ba tana kallon manzo kawai a matsayin shugaba ko annabi ko mursali ko ɗan saƙo ko abin, a'a, ita tana ganin sa ne a matsayin uba, mahaifiya da dukkan wani gata da take buƙata a gurinsa take kallo, shine wannan abin ɗin nata. To sai gashi yanzu yana huɗuba ta bankwana, wannan huɗubar kuma tana nuna cewar ba zai kai baɗi yanzu ba. To abin da ya faru ya faru a wannan lokacin da ya huɗubar. So duk tana da labarin irin rashin biyayya da rashin arzikin da aka yi wa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, musamman akan hanya bayan an baro Gadir Kum. To wannan abin ya ƙara shiga zuciyar Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaiha, ta sake shiga kunci na yanayin da manzo sallallahu alaihi wa sallam yake a matsayinsa na annabi mursali, shugaban shugabanni, jagora, wanda kuma ya zo da al'umman nan shiriya da rayuwa da jin daɗi, suka samu walwala yanzu inda suke rikici suka koma. Duk tana sane da wannan irin hidimar da manzo ya zo ya yi, amma sai gashi ya zo da abu daga Allah ɗin, amma sun ƙi karɓa. Bal ba ma haka ba, an shirya ma kisan gilla ga shi manzo sallallahu alaihi wa sallam ɗin daga Gadir ɗin zuwa Madina, kafin ya koma Madina. To duk tana da waɗannan labarin cikakku na abubuwan da aka shiryawa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma sai ya zama manzo ɗin ya ci gaba shi kuma bata wasu labarurruka waɗanda waɗannan labarun suna nuna kusanci, wato kusantowar Az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alaihi, salawatullahi wa salamuhu alaiha na shahadarta. Wato lokacin da take ƙara baƙin ciki, tana shiga damuwa da kusantowar barin manzo duniya sallallahu alaihi wa sallam, to sai ya zama shi ma manzo ɗin yana ganin bari ya ci gaba da ba ta wasu labarurrukan wanda za su ƙara kwantar mata da hankali, Cewa lallai da gaske za ta shiga damuwa bayansa, amma damuwar ta yi kwantar da hankalinta ba mai daɗewa ba ce. Wato ba daɗewa za ta yi tana cikin wannan duniyar ba, za ta tafi ta je ta riske shi a gidan aljanna a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin ruwayoyin da manzo sallallahu alaihi wa sallam yake gaya mata shine har yana mata albishara da cewa la tajlis fi hadhihi dunya ba'dahu illa qalilan thumma talhaqu bi abiha ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam fi darajatil ulya. Ba za ta daɗe ba a wannan duniyar. Da ya ga damuwarta ta yi yawa din yake ƙara kwantar da hankalin yana cewa Az-Zahra, ki sani cewar wannan duniyar da kike cikin ta din, da dukkan tsanani da ƙunshi da makiya da damuwa da kike ciki, to fa ba za ki daɗe ba ke ma bayan na tafi. Saboda haka ki ci gaba da haƙuri da kuma matsawa wajen sauke nauyinki na ibada da takalifi, dukkan ayyuka da suke kanki. Lokacin da labarin ya zo, ita kuma ta ga canji, Zahara ta ga canji hatta a jikin manzo mai tsira da aminci, saboda yanayi na rashin lafiya da ya shiga, wacce wannan rashin lafiyar ita ce ta bankwana ta barinsa duniya. Ta ga gaba ɗaya yanayin manzo sallallahu alaihi wa sallam ya canja, yanayin Madina gaba ɗaya ya canja, saboda an yi wani lokaci da manzo ɗin baya ma iya fitowa gida kafin Allah subhanahu ta'ala ya bashi sauƙi a mataki na farko ya ci gaba da fitowa. To wannan abin ya ƙara dugun zuma Zahra salawatullahi wa salamu alaiha. Ake cewa waja'a fil akhbar, ya zo a cikin hadisi an Ibn Abbas, cewa daga Ibn Abbas ridwanullahi ta'ala alaihi wa alihi wasallam qala, ya ce lamma hadarat Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam alwafatu, lokacin da wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gabato, baka hatta ballat dumu'uhu lihiyatahu. Lokacin da wafatinsa ya kusa, sai aka ga manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi kuka, kukan da har sai da gemunsa ya jike da hawaye. A faƙila lahu, sai aka ce da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to sai aka ce da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, ma yubkika, menene yake sa ka kuka ya manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Faƙala, sai manzo yake cewa abki li zurriyati. Wannan nukuta ce mai kyau da musulmi ya kamata su lura. Manzo a nan gurin yana cewa ina kuka ne ga dangi, ga zuri'ata, wannan ‘'ya'yana da jikokin nawa da zan bar muku su. To duba da yanayin lokaci da ya zo mana ƙarshe, za mu tsaya a nan. Shirinmu na gaban Allah yadda za mu ɗora. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil faraja.